الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da warhaka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bayani ne taƙaitacce a game da abin da aka shar'anta wa alhaji ya aikata a ranar 9 watan haji, ainihin rana hawa Arfa kenan. Me ake so alhaji ya aikata a wannan rana, ko kuma mene shi aka shar'anta wa alhaji ya yi? Wannan bayani ne game da mahajjata kenan, wanda ba alhazai ba ne ba, bayanin su kuma daban ko ya gabata can tune. A taƙaice dai, duk mutumin da yake da niyyar yaƙin haji, da kwai wanda ba su taho ba, da kwai wanda ba su tahi ba Mina ba ranar 8 da wata jiya kenan, ba su tahi ba Mina ba saboda wani uzuri da ke tare da su, Allahu a'lam bihi. Mutumin da ya tashi tahiya Arfa zai tahi Arfa, ya sa harami ya wuce Arfa, yau ne zuwa Arfa. Kuma duk wanda yau tsayuwar yau ta wuce shi Arfa baya da haji. Dan yau ne, kamar yau ranar 9 kenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alhajju Arafa, haji tsayuwa Arfa kenan. Duk wanda tsayuwa Arfa ta wuce shi baya da haji, kuma tsayuwa Arfa rukunin ce daga cikin rukunin haji. A taƙaice dai, mutumin da ya sa harami ya tafi filin Arfa ko da sahiya, ko kuma bayan sallar azhar, ko bayan sallar la'asar, ko bayan sallar magruba, ko bayan sallar isha'i, duk kusan ana tsaya a Arfa, ana shiga Arfa dole lokacin ana shiga. Sai dai kuma lokaci da ya fi lokacin da yake farawa, lokacin da yake fara tsayuwa Arfa, da zarar an ce sahiya ta yi, ranar 9 kenan, an yi sallar asuba, sahiya ta fara yi, to lokacin tahiya Arfa kenan. Za a je can Arfa a samu waje a zauna, a yi jiran lokacin sallar azhar. An lokacin sallar azhar yayi, za a yi sallar azhar raka'a biyu. Wannan game da alhazzai, banda wanda suke yi wa alhazzai hidima. Wanda suke wa alhazzai hidima za su cika sallar azhar raka'a huɗu. Kuma idan alhazzai sun idar da sallah raka'a biyu, sun tashi za su yi iqama, su ƙara yin sallar la'asar, a gabato sallar la'asar a kata lokacin sallar azhar, ita ma ita raka'a biyu. Amma kuma wanda suke wa alhazzai hidima, lokacin da alhazai suka tashi za su sallar la'asar ɗin nan, ba za su bi su ba, za su yi jira har lokacin la'asar in yayi wancan sannan su yi. Ya kamata a ce mun san wannan abubuwan, musamman samari maza da samari 'yan mata. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a gane. Za a yi sallar azhar da sallar la'asar game da wanda yake da niyyar yin haji, kuma game da wanda suke mahajjata ne, alhazzai kenan. Idan aka yi haka, za a samu waje a huta, za a samu waje a huta. In mutum yana jin ƙarfin jikin shi, ya yi ta talbiya, wadda ita take cewa: "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk", ko kuma istighfari, ko salatin annabi, ko karatun alqur'ani, ibada dai gabaki ɗaya. Dan yaushe ake son lokaci wanda yake an shar'anta mana mu yi ta addu'a a shi? Da zarar an ce lokacin sallar la'asar yayi, lokacin da rana ta yi sanyi, to a lokacin nan za ga kowa, masha Allah, tabarakallah, ana ɗaga hannu ana addu'a. To kai ma ka bari a bakka a baya, ka ɗaga hannu ka yi ta addu'a, ka yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. In ka gaji, ka shagalta da wani abun, ka zikiri, karatun alƙur'ani, istighfari da wani abun. Sannan in ka huta, ka ƙara komawa kan wannan addu'a. Dan a lokacin nan lokacin addu'a ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairu du'a du'a yawm Arafa", mafi alherin addu'a addu'a da aka yi ta ranar Arfa. Kuma ya ce mafi alherin abin da na faɗa da ni da annabawa da suka gabace ni shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. A lokacin da yake addu'a, za ka dinga yawanta wannan kalima a cikin addu'ar taka, don saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda ya yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. An mutum ya addu'a, ya addu'a, yaushe ake sakkowa daga Arfa? Lokacin sakkowa yaushe yake farawa? Lokacin hutowa daga Arfa yaushe yake fara? Da an ce rana ta faɗa, lokacin magruba kenan ko? Da an ce rana ta faɗa, to shikenan lokacin hutowa daga Arfa yayi. Sai a gangaro daga Arfa ya zuwa Muzdalifa. Aka taho Muzdalifa, a nan za a yi sallar magruba da sallar isha'i. Da farko dai za a yi sallar magruba. Aka idar da sallar magruba aka salamce, za a tashi a ƙara yin iqama, a yi sallar isha'i raka'a biyu. Ba haka kuma ya a samu abinci a ci, wanda ba su ci abinci ba, wanda sun ci abinci tun akan hanya shikenan, sai kuma a kwanta a huta saboda sahiya da ko wata ibada da za a yi. A kwanta a huta har lokacin sallar alfijiri. Lokacin alfijiri in ya Kusanto za a tashi a yi sallar wuturi ga wanda suke da wuturi da wanda suke da ma wannan wani wuridi da suke yi da dare, he ya tashi ya yi. Kun ga kuma mutumin da bai yi bacci ba da wuri bayan sallar isha ba ya iya wannan wuridin ba, dan ji zai in ya tashi ma a gaje yake. To an so mutum daga an yi sallar isha nan ya ci a ce ya kwanta, don saboda ya tashi ya ji nishaɗi a jikin shi. A yi sallar asuba, bayan an idar da sallar asuba kuma me shi abin da ake so mutum ya yi? Ana so mutum ya gangaro daga inda yake, daga Muzdalifa kenan. Yanzu ganin cewa da kucce kuma mutane, za a tashi a yi addu'a bayan sallar asuba. Lokaci ne na yin addu'a shi ma. Mutum ya ta yin addu'a, ko da wannan abubuwa ne da ka roƙa Allah, da ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala a jiya kenan a Arfa. To me ake so ka yi? Ake so ko da maimaita su ne maimaita, ko da maimaita su ne maimaita. Ka yi ƙoƙarin tunawa da ko wasu abubuwan da baka ambata ba addu'a ba, to a nan ka ambace su kuma a lokacin nan da yake addu'a a filin Arfa kenan, da kuma a lokacin da yake addu'a hakan nan bayan sahiya ta yi ranar jiwa. Kada ka manta 'yan uwanka musulmi, musamman ma abokananka, musamman ma danginka, musamman, musamman, musamman iyayenka wanda su ne sababin shigowarka duniya. Kada ka manta su. Don ɗa ya dinga wa ma'aifansa addu'a alama ce ta cewa wannan yaron nagari ne, kamar ƙanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa aw waladun salihun yad'u lahu. Mutum yana so ya san kanshi shi salihi ne ko ba salihi ba ne ba, ya bincika kanshi gani yana wa iyayensa addu'a ko baya musu. Kuma a lokacin da yake musu, kai da ya zo ya dinga ai abba na ma addu'a, ai mama na miki addu'a, kaza da kaza. La, ka dinga yi tsakaninka da Allah yafi da ka zo ka dinga gaya wa mutum, dan Allah ya zama dan mutum ne yake yi ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Idan lokacin da an yi addu'a bayan sallar asuba ranar jiwa kenan, sahiya daga ta fara yi, za a gangaro daga can Muzdalifan kenan ya zuwa Mina, daga Mina kuma duk inda mutum ya tsinci tsakuwa daidai ne. Inda kuma suna ce ai tsakuwa sai a Muzdalifa ake tsintar tsakuwa. Babu dalili, babu nassin da ya ƙayyade cewa ba za a tsinci tsakuwa ba a ko ina sai a Muzdalifa. Babu wanda ya ce haka. Duk inda ka samu tsakuwa, duk inda ka samu ka tsinci tsakuwar da ake jifa guda bakwai, yayi. Ka tsinci tsakuwa guda bakwai kuma tani, kuma hakan nan da cikin abin da kuskuren da ake yi, ɗaukan tsakuwa kuma a wankewa, ya ce a wanke ba a wankewa. Duk wanda ya yi tsammanin ma wannan wankewar da ake yi na tsakuwa addini ne, to ya kawo abu sabo a cikin addini wanda Annabi bai yi ba, sahabbai bai su yi ba, tabi'ai bai su yi ba, babu wanda ya ce daga cikin malamai magabata. To ka sa abu sabo a addini. Saboda haka a nisanci irin wanke tsakuwa da ake yi da makamantan abubuwan da ba su zo a dalili, ba su zo dalili bai zo da su ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Za a zo a yi jifa ranar 10 kenan, a yi jifa fari. Kuma game da mata, an ba su rangwame. Mata ku ji, kamun hutowar alfijiri, mata sun samu su je su yi jifa kamun maza su lokacin tahiyyar maza yayi. Mata sun samu su je su yi jifa kamun hutowar alfijiri, tsakiyar daren nan su tahi, inda kwai wanda yake tare su maharami kenan, da kwai wanda shine a tsaye a kansu. Kana da kaje, kai ne kaje da 'ya'yanka ko kaje da ma'aifiyarka ko kuma kaje da matarka misali, ko kuma kaje da dangi ƙannanka mata gabaki ɗaya ko yayyanka mata, kai ne maharaminsu. An ba ku dama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdurrahman ne ko ɗaya daga cikin sahaba su tahi ya ɗauki mata gabaki ɗaya ya sa shi gaba, ya ja su suka tai suka je suka yi jifa kamun lokacin tahiyyar maza yayi, kamun sahiya kenan tayi. Mata sun samu su je su yi jifa, suna ƙarewa ya su wuce su je a yi aski, a yi tsawafi, shi kenan kuma sai a sake komowa Mina don saboda kammala sauran ayyuka. A taƙaice dai maza za su tafi su kuma bayan alfijiri, bayan sahiya ta yi za a ɗauki zuwa a je a yi jifa, sannan a je a yi aski, sannan a hudda harami. Sannan kuma wanda yake so ya je tsawafi ya je tsawafi. Kuma bayan haka ya koma Mina. Kuma sannan abin da yake gaba insha Allahu ta'ala gobe bayanin shi ma zai gabata insha Allahu ta'ala. Nan za mu tsaya. Wannan taƙaice shi ne abin da aka shar'anta mana mu yi a wannan rana game da alhazzai, wanda abin da aka shar'anta mana mu yi tun daga wannan safiya har faɗuwar rana har zuwa gobe jifa da abin da aka yi bayani taƙaitacce a kai. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya sa a gama haji lafiya, a je yadda aka je lafiya, a komo lafiya, kuma Allah sa a dace daidai. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.